Babban matsalar istumna'i, in dai ka sake ka fara aikata wa istumna'i, zai wahala kai so ɗaya ƙwaƙwalwarka ba ta sawwara maka gobe ka ƙara biya wa kanka buƙata ba. In dai ka san ka fara aikata istumna'i kuma baka daina ba, ya kamata ka ji tsoron Allah ka daina aikata istumna'i, domin ka haɗa magungunan da za su warkar maka da dukkan cututtukan da suka shafi gangar jikinka, cututtukan da suka sawwara maka yanayin jin wani irin tunani a cikin ƙwaƙwalwarka, cututtukan da za su warware maka matsaloli da suka shafi mararka, cututtukan da suka sawwara maka lokacin da ka aikata istumna'i. In dai ba kai ba, ba za ka ji daɗi ba. Ya kamata ka ji tsoron Allah ka daina. Ku yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Akwai magunguna wanda za mu gaya muku abin da za ku nema ku haɗa kuma ku samu sauƙi da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338. Kuma muna da haɗaɗɗen maganin istumna'i, ma'ana haɗaɗɗen magani da ka aikata istumna'i ya sawwara maka yawan ciwon mara, yawan ciwon kai, yawan rikicewar tunani, yawan zafin jiki, yawan riƙewar gaɓoɓi, da yawan fitar farin ruwa, da yawan jin zafi lokacin da kai fitsari. In Allah ya yarda, in dai kai amfani da maganinmu, za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da izinin Allah. Ku yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana.